Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Karagar Mulki na bakwai, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni Jarumi El Najib da zan karanta muku shi nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Karagar Mulki, littafi na ɗaya, da na biyu, da na uku, da na huɗu, da na biyar. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na shida mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga littafi na bakwai ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na shida ya ƙare ne a inda ko da Yarima Imran ya zo nan a zancensa sai ya shiru yana mai duban su. Kowa ya tsura mishi idanuwa, suka kasa ambatar komai, sun aminta ba su aminta ba, bai sani ba. To masu sauraro, a nan littafi na shida ya ƙare, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na bakwai ba tare da ɓata lokaci ba. Karagar Mulki, littafi na bakwai. Take sai nadama ta zo musu, suka kamu da tsananin takaicin yadda rayuwarsu ta kasance a cikin wannan mummunar sana'a ta tsawon shekaru. Da yawansu sai suka kama koke-koke suna tunowa da ainihin rayuwarsu ta farko kafin su zama 'yan fashi. Suka rinka tunowa da asalinsu, danginsu da garuruwansu da kuma sanadin da ya jefa su cikin wannan mummunar sana'a tasu. Mafi akasarinsu ba komai ne ya jefa su cikin rayuwar fashi ba face mulkin zalunci irin na sarakunansu da shugabanninsu. Wasu ma bayi ne saboda tsabar wahala da aikin bautar da suke yi ne yasa suka gudu suka dawo cikin dazuzzuka da zama. Amma yau gashi an ce wannan sabon sarki, Sarki Kamzal, ya samar da zaman lafiya a ƙasar gaba ɗaya. Babu bambanci tsakanin bawa da ubangidansa, haka ma tsakanin talaka da attajiri ko basarake da mabiyansa. Ɗaya bayan ɗaya duka 'yan fashin suka rinka durƙusawa ƙasa bisa gwiwoyinsu, suna cike takubbansu cikin ƙasa, suna yin mubaya'a ga Yarima Imran. Sannu a hankali sai da gaba ɗayansu suka yi hakan. Suna ta yin kuka gami da zubar da hawaye. Ko da faruwar haka sai mamaki da farin ciki ya turnuƙe Yarima Imran da Jaruma Sunaila da Jarumi El Najib suka kama murmushi. Nan take Yarima Imran ya miƙe tsaye, ya tako ƙafafunsa, ya zo har gaban Jaruma Sunaila, ya tsaya ya kuma dube ta cikin farin ciki ya ce, "Yake wannan jaruma mai abin al'ajabi, ki sani cewa duk wannan nasara da muka samu sanadin ki ne, dan da ba dan ke ba, da Yarima Yunus da Yarima Kamzal ba su fahimci juna ba, kuma da yanzu ni da waɗannan miliyoyin mutane ba mu tuba ba. Mun gane gaskiya, don haka yanzu za mu bi ki gaba ɗayanmu, ki kai mu wajen Sarki Kamzal domin mu yi mubaya'a a gare shi, kuma a shirye muke mu karɓi kowane irin hukunci bisa laifuka da muka daɗe muna aikatawa a nan cikin daji, ko da kuwa hukuncin kisa ne zai tabbata a kanmu." Ko da Yarima Imran ya gama faɗin hakan sai juya ya fuskanci gaba ɗayan miliyoyin 'yan fashin, ya buɗe bakinsa cikin ɗaga murya ya ce, "Allah ya ja darajar Sarki Kamzal." Take 'yan fashin suka haɗa baki suka maimaita wannan kalma da ya faɗa. Sautin muryoyinsu ya cika dajin gaba ɗaya, ya firgita gaba ɗayan dabbobi da tsuntsayen da ke cikinsa. Suka kama guje-guje suna shigewa cikin ramuka gami da sauya sheƙa. Ba tare da bata wani lokaci ba, Yarima Imran ya umarci kowa da ya haɗa kayansa domin a tafi zuwa ga Sarki Kamzal a yi masa mubaya'a. Nan nan kuwa aka shiga shirin yin wannan tafiya. A wani lokaci ne Imran ya sa aka kawo Jaruma Sunila abinci da abin sha na alfarma, ta kimtsa cikinta da kuzarinta da ƙarfin jikinta ya dawo sosai. Bayan ta kammala ne aka kawo mata wani ƙosasshen ingarman farin doki ta hau, sannan shi ma Yarima Imran ya hau wani ingarman doki mai launin ruwan ƙasa. Shi kuwa Jarumi El Najib sai ya hau wani ƙosasshen doki mai launin ruwan ja. Suka wuce. Miliyoyin dakarun suka bi su a baya ɗauke da dukkanin dukiyoyin da suka tara na fashi.
Tsawon shekaru, kai ka ce mutanen wata ƙasar ne gaba ɗayansu suka yi hijira don komawa wata sabuwar nahiyar. A can sansanin su Sarki Kamzal kuwa, dab da ketowar alfijir ne likita Humen na cikin yin bacci a cikin tentinsa. Sai ji ana tashinsa daga bacci, ko da ya buɗe idanunsa sai ya ga waɗansu ƙarti huɗu tsaye a kansa masu kwarjini da ban tsoro. Kafin ya buɗe baki ya yi ihun neman taimako, an gabza masa wawan naushi a fuska, take ya baje ƙasa a sume. Lokacin da likita Humen ya farfaɗo daga dogon suman da yi, sai tsinci kansa a cikin wani tentin daban, kuma kwance akan wata shimfiɗa. Cikin firgici ya miƙe zaune zumbur, kawai sai arba da Gimbiya Jalila sanye da wata rigar bacci farasol mai shara-shara wacce ke bayyana tsiraicinta. A gefe ɗaya kuma sai ga masoyiyarsa Shardila a tuɓe tumbur, kuma an ɗaura hannayenta a saman jikin dirka, haka ma ƙafafunta, tana ta faman yin kuka. Ko daga nan wannan al'amari sai hankalin likita Humen ya rugunzuma ainihin, ya taƙarƙare, ya kwarara uban ihu. Shi zatonsa wannan ihu da yi zai sa su Sarki Kamzal su jiyo daga cikin tentinsu su rugo su kawo musu ɗauki. Amma sai ya ji shiru, kawai sai ji Gimbiya Jalila ta bushe da dariyar mugunta, sannan ta dube shi ta ce, "Maza ka ci gaba da ihunka, ka yi ta rusa ihu har sai ka gaji, muryarka ta dashe, sannan mu aiwatar da abin da ke gabanmu. Amma kafin nan ina so ka sani cewa daga nan inda kake zuwa can sansaninmu inda tentin Sarki Kamzal yake tafiya ce ta sa'a 3. Ni ce na tura aka sato ka daga can aka kawo mini kai. Ita ma masoyiyar taka turawa ne har can birnin namu aka sato ta domin na cika alkawarin da na ɗaukar maka. Idan baka manta ba, na gaya maka cewa sai ka yi nadamar rashin bin umarnina. To yanzu zan baka zaɓi biyu, ko dai yanzu a gaban masoyiyar taka ka biya mini buƙatata, ko kuma na kirawo ƙarti huɗu su yi mata fyaɗe a gabanka sannan su kashe ta. Wanne ka zaɓa?" Ko da jin haka sai likita Humen ya fashe da kuka. Take nadama ta zo masa bisa ƙin bin umarnin Gimbiya Jalila tun a wancan lokaci. Kawai sai miƙe tsaye ya zo gaban Jalila ya ce, "Zan yi abin da kike buƙata da ni, amma ina roƙonki da ki ƙyale masoyata, ki sa a mayar da ita gida a raye cikin ƙoshin lafiya. In ya so ni ki duk abin da kike so da ni." Ko da jin haka sai Jalila ta sake bushewa da dariya ta ce, "Da kyau samari, hakika ka yi wayo da kai wa kanka zaɓi mafi kyau." Nan take Jalila ta yi abin da take so da shi. Tana kammalawa sai ta yunkura cikin zafin nama ta ɗauki wata wuƙa da ke ajiye a kan wani tebur ta cillawa Shadila, ta soke ta a ciki. Shadila ta kurma ihu, sannan kan ta langwaɓe ƙasa ta zama gawa. Ko daga nan abin da ya faru sai likita Humen ya kurma uban ihu. Ya taso a fusace ya yi kan Gimbiya Jalila da nufin ya hallaka ta. Yana isowa dab da ita sai ya kawo mata wawan naushi a fuska da dukkan ƙarfinsa. Jalila ta sunkuya, hannun nashi ya naushi iska kafin ya kai mata wani naushin. Tuni ta cafi makoshinsa da hannu ɗaya ta ɗaga shi sama tamkar ta ɗaga silin kara. Sai ga Humen yana kakarin mutuwa, ƙafafunsa na wutsul-wutsul tamkar jiƙaƙƙen tsumma. Jalila ta dube shi cikin murmushin mugunta ta ce, "Wannan shine kaɗai adalcin da zan iya yi muku, kai da masoyarka, domin mutuwa ta fiye muku rayuwa daɗi a wannan duniya maimakon ku fuskanci baƙin ciki mara tuƙewa." Haka dai Jalila ta ci gaba da shaƙe Humen tun ƙafafunsa na motsi har sai da suka daina, idanunsa suka kafe. Sannan ta yi jifa da gawarsa ƙasa ta bushe da dariyar farin ciki. Faruwar hakan ke da wuya sai ta ji sukuwar doki an nufo wannan tanti da take ciki. Ko da jin haka sai ta yi sauri ta ɗauki suturarta ta sanya, ta tafa hannuwanta sau biyu a lokacin da ta koma kan shimfiɗarta ta zauna. Nan take biyu daga cikin waɗannan ƙartin dakaru suka shigo cikin tentin, suka ɗauke gawar likita Humen da ta budurwarsa Shadila, suka fitar da su. Fitar su ke da wuya sai ga jarumi Sambor ya shigo a ɗimauce, fuskarsa cike da alamomin damuwa. Ko daga nan irin yanayin da Sambor ya zo gare ta, sai ta ma ta miƙe tsaye cikin kaɗuwa ta dube shi ta ce, "Menene ya faru?" Sambor ya numfasa ya ce, "Ya shugabata, bisa aikin da kika umarce ni yi, da na ga jaruma Sunila ta fito daga cikin tentin sarki tana ganawa da shugabar kuyangi a sirrance cikin daji. Ina daga can kuma sai na ga shugabar kuyangin ta dawo cikin sansaninmu. Ita kuma Sunila sai ta falfala da azababben gudu ya zuwa cikin daji. Cikin sauri nema na bi ta da gudu, amma saboda ta fi ni ƙarfin gudu da juriyarsa Bayan mun shafe sa'a 3 muna gudun, na sare na faɗi ƙasa saboda tsananin gajiya da ƙishirwa. Ina hango ta har ta ɓace min da gani. Ko da na ga ba zan iya cin mata ba, sai na zauna a nan inda nake, na zuba ido na ga dawowarta. Har alfijir ya keto ban ga dawowar Sunaila ba, har na fara shirin na bi bayanta sai na ji sukuwar dawakai da yawa wanda ya firgita ni. Hatta ƙasa ma kama girgiza ta yi. Babu shiri na ratse daga kan hanya na ɓuya a cikin duhuwa. Abinda idanuna suka gani na daɗe ina mamaki da tunani ko mafarki nake yi. Ba komai na gani ba face Sunaila a kan gaba bisa wani farin ingarman doki tare da Yarima Imran ya jero tare da ita, shi ma bisa ingarman dokin ruwan ƙasa. Miliyon dakarunsu na rufa musu baya. Ko da jin wannan batu sai idanun Gimbiya Jalila suka zazzaro, ta ruɗe kuma ta ɗimauce, hankalinta ya dugunzuma ainihin, ta rasa abin da ke mata daɗi. Bata san sa'ad da ta kama kai kawo ba a cikin tentin, tana dukan kanta da hannayenta biyu, kuma ta kama sumbatu tana cewa yaya aka yi Sunaila ta shirya wannan babban makircin wanda a ƙarshe a kaina zai faɗa? Ko da jin haka sai hankalin jarumi Samburma ya dugunzuma ainihin ya ce, ya shugabata, yanzu menene abin yi? Za mu koma can sansanin ne na su Sarki Kamzal ne ko yaya? Ko da jin wannan tambaya sai Gimbiya Jalila ta yi shiru tana tunani, ta ci gaba da kai kawo. Daga can sai ta dubi jarumi Sambur ta ce, komawar mu can sansanin Sarki Kamzal a yanzu yana da matuƙar haɗari, domin ko da sarki ba shi da niyyar yi mini komai, Yarima Imran ba zai iya yafe mini ba tunda na yi ƙoƙarin hallaka shi. Ba zan iya kare kaina daga sharrinsa ba tunda komai ƙarfinmu da iya yaƙinmu sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Dakarun Yarima Imran sun ninka namu sau 100, don haka dole ne mu je mu nemo ƙarin dakaru. Abin da nake so da kai shine daga yanzu tafiyarmu ta rabu da tasu Sarki Kamzal, amma dole ne mu bi su a baya ba tare da sun sani ba har sai sun je inda wannan dukiya take sun gama shan wahala sun ɗebo ta, sannan mu yi musu fashinta kuma mu hallaka su gaba ɗayansu, mu dawo birnin Hindu mu ɗane kan karagar mulkin. Lallai yanzu ka koma sansanin, ka janye ragowar dakarunmu da ke can a sirrance, mu haɗu a can magamarmu inda muka saba yin al'amarinmu na sirri. Ko da jin wannan batu sai hankalin jarumi Sambur ya kwanta, ya yi murmushi, ya shiga wa Gimbiya Jalila kirari yana koɗa ta. Nan dai ta sallame shi. Ya juya ya fice da sauri, ya je ya hau dokinsa ya zabure shi da gudu ya zuwa cikin daji. Bayan tafiyarsa ne ita ma Gimbiya Jalila ta miƙe da sauri ta kimtsa, sannan ta ɗebi tsirarun dakarun da ke tare da ita suka bar wannan wuri suka nufi can inda magamar tasu take. A can sansanin Sarki Kamzal kuwa, tun daga lokacin da jaruma Sunaila ta yi wa Sarki Kamzal da Yarima Yunus sallama akan cewa za ta je ta aiwatar da wani aiki ta dawo, sai hankalin Sarki Kamzal ya tashi, ya kasa samun sukuni saboda ganin cewa ta daɗe ba ta dawo ba a lokacin da aka shafe sama da sa'a 3 da tafiyarta. Ko da Yarima Yunus ya fahimci halin da yake ciki, sai ya dube shi cikin murmushi ya ce, ya kai ɗan uwana, ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa duk irin tsautsayin da Sunaila za ta shiga sai ta fita saboda sa'ar jarumtakarta da kuma hangen nesanta. Kurjin wannan batu sai Sarki Kamzal ya miƙe tsaye cikin alamun firgici, ya dubi Yarima Yunus ya ce, yaya zan sami nutsuwa da kwanciyar hankali a lokacin da jaruma Sumaila ba ta kusa da ni? Na sani cewa zan iya kare kaina daga kowane irin harin da za a kawo mini, amma idan Sunaila na kusa da ni, ji nake kamar ko duk duniya ce za ta taru domin ta ga bayana, ba za ta sami nasara ba. Idan ina tare da Sunaila, ina jin kamar an yaye mini dukkan baƙin cikin zuciyata, kuma ina jin cewar babu matsalar da za ta taso a kasa magance ta. Yarima Yunus ya ce, ai kuwa idan ka yi imani da hakan, bai kamata ka sa damuwar komai ba a cikin zuciyarka. Ni kaina na ji a jikina cewar Sunaila za ta dawo nan a raye cikin ƙoshin lafiya. Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji dajin gaba ɗaya ya kama girgiza sakamakon na yin takun kofaton dawakai da ya nufo sansanansu da gudu. Cikin hanzari Sarki Kamzal da Yarima Yunus suka ɗauki takubbansu da gurkuyoyinsu suka ruga waje da gudu. Suna fitowa suka ga sauran dakarunsu ma suna hawa layin shirin yaƙi. Masu baka suka fara ɗana kibiyoyi.
Masu takubba da masu suka rinka jeruwa a layi sahu-sahu. Nan take Sarki Kamzal da Yarima Yunus suka ratso ta tsakiyar dakarunsu. Suka tsaya a kan gaba suna jiran isowar miliyon dakarun da suka nufo su. Tun daga nesa da su Sarki Kamzal suka hango ashe jaruma Sunaila ce kan gaba ita da Yarima Imran. Sai suka kamu da tsananin mamaki. Cikin alamun firgici Sarki Kamzal ya dubi Yunus ya ce, "Wai shin kamo Sunaila suka yi ko kuwa rakiya suka yi mata? Ina ganin dai cewar yaudarar mu za su yi, a ƙarshe su shammace mu, su cutar da mu." Ko da ji wannan batu sai Yarima Yunus ya ce, "To ai ko ma menene suke nufi da mu? Ba mu da wani zaɓi tunda yadda suka zo ɗin nan a cikin wannan mugun yawa, babu yadda za mu yi da su. Dole ne mu zuba ido tukunna mu ga da wadda suka zo." Jim kaɗan da faɗar haka ne su jaruma Sunaila suka iso. Kawai sai suka ga Yarima Imran ya durfafo su, fuskarsa cike da annuri da ɗimbin farin ciki. Ko da iso dab da su sai ya buɗe hannayensa ya ce, "Ku taho gare ni ya ku ‘yan uwana na jini, ku kaɗai ne kuka rage a gare ni. Idan har kun yafe ni, kun yadda da mu ci gaba da zumunci, to ku zo ku rungume ni." Ko da Yarima Imran ya zo nan a zancensa, sai fuskokin Sarki Kamzal da na Yarima Yunus suka faɗaɗa da murmushi, suka rungume shi cikin matuƙar farin ciki suna masu ƙanƙame junansu. Nan take filin wajen ya ruɗe da shewar gaba ɗayan jama'ar da ke wajen, saboda kowa ma farin ciki ke. Sai da ‘yan uwan uku suka ɗan jima amma na da juna. Sannan Yarima Imran ya janye jikinsa daga cikin nasu a lokacin da hawaye ya zubo masa, ya dubi Kamzal ya risina a gare shi cikin girmamawa, sannan ya ce, "Ya shugabana, gani na zo da dukkan jama'ata domin mu miƙa kanmu kurkuku a kulle, sannan ka sa a yi mana hukuncin da ya daidai da laifinmu." Ko daga mafaɗin hakan sai Yarima Imran ya miƙar da hannayensa biyu da nufin a sa masa sarƙa. Ko daga nan abin da ya faru sai shi ma Sarki Kamzal hawaye ya zubo masa, ya sunkuya ya kama kafaɗin Yarima Imran ya tashi shi tsaye, ya sake rungume shi cikin farin ciki mara misaltuwa ce, "Ya kai ɗan uwana, a sanadiyyar gane kuranku da kuka yi yanzu domin a yi muku hukunci, na yafe muku, kuma zan sa a sake gaba ɗayan fursunonin da ke cikin dukkan kurkukun ƙasar nan." Ko da ji wannan batu sai gaba ɗayan dakarun Yarima Imran da na Sarki Kamzal suka ruɗe da shewar farin ciki, suka kama yi masa jinjina da tafi. Nan dai Sarki Kamzal ya rungumo Yunus da Imran a kafaɗarsa, ya ja su suka wuce zuwa cikin tantinsa. Jaruma Sunaila na biye da su, su ko dakarun na Imran sai suka sako daga kan dawakansu suka shiga cikin dakarun Sarki Kamzal suna gaisawa. Hakan ne wasu daga cikinsu suka rinka ganin ‘yan uwansu waɗanda rabansu da su ya kai tsawon shekaru, suka yi ta rungume junansu suna kukan farin cikin sake saduwa, saboda wasu ma sun fidda ran ganin junansu har abada. Lokacin da Yarima Kamzal da Yarima Imran suka shiga cikin tantin suka zauna, sai wata kuyanga ta shigo ɗauke da farantin ruwan inabi a cikin tambulan da kofuna na zinare ta ajiye a gabansu su huɗu har da jaruma Sunaila. Nan take kuyangar ta zuba wa kowannensu ruwan inabin suka fara sha, sannan ta fice ta bar su. Fitar kuyangar ke da wuya sai Yarima Imran ya yi gyaran murya, sannan ya dubi Sarki Kamzal ya ce, "Ina Gimbiya Jalila take?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Kamzal ya tuno da cewa rabonsa da ya ga Gimbiya Jalila tun jiya da rana. Imran ya dubi Sarki Kamzal da Yarima Yunus ya ce, "Ya ku ‘yan wana, jaruma Sunaila ta sanar da ni komai dangane da dalilin fitowarku daga gida da kuma inda kuka dosa, wato birnin Kisra, domin ɗebo tsohuwar dukiyar mahaifinmu wacce shi kansa sarki har ya bar duniya bai iya gano inda take ba. To abin da nake so ku sani shine ba mu da wata matsala a cikin wannan tafiya wacce tafi Gimbiya Jalila, domin duk yadda za ta yi ta ga ta raba mu da wannan dukiya da kuma karagar mulkin ƙasarmu sai ta yi. Ina mai tabbatar muku da cewa Gimbiya Jalila ba ƙaramar shaiɗaniya ba ce, kuma sharrinta da ƙarfinta ya wuce da duk kuke tsammanin. Tabbas an yi sake ɗan zaki ya girma idan ba mu yi da gaske ba, sai Jalila ta ga bayanmu gaba ɗayanmu ɗaya bayan ɗaya, kuma ta kassara ƙasar nan tamu. Yanzu wane mataki kuke ganin ya kamata mu ɗauka a kanta?" Ko da ji wannan tambaya sai su Sarki Kamzal suka yi shiru, aka rasa wanda zai bayar da amsa. Suka yi tsuru-tsuru suna kallon juna. Daga can sai jaruma Sunaila ta numfasa ta dube su su duka cikin murmushi ta ce, "Ya ku waɗannan ‘yan uwa na jini, da farko dai ina taya ku farin ciki da kanku ya haɗu, ko ka gane gaskiya kuma ko ka gane kowaye babban maƙiyanku a yanzu. Ina mai tabbatar muku da cewa babu abin da zai kare ku daga sharrin wannan babbar abokiyar gabar taku.
Face haɗin kanku game da riƙe juna da amana da kuma cika alƙawari. Ni kaina yanzu ina shakkar wannan hatsabibiyar mace domin ta cika gobara daga kogi wacce ba ta da magani. Amma in dai muka ci gaba da haɗa kai gaba ɗayanmu kamar yadda muka yi a yanzu, to lallai muke da nasara a kanta. A halin yanzu ma wannan haɗin kan da muka samu tsakaninmu da Yarima Imran da dukkan jama'arsa ba ƙaramin girgiza ta zai yi ba. Kuma komai ƙarfin sharrinta da ƙarfinta, dole ne zuciyarta ta karya, kuma dole ne ta tafi neman ƙarin dakarun yaƙi game da yin ƙarin shirye-shirye don ganin cewa ta sami nasara a kanmu. Duk waɗansu matakai da za mu yi yunƙurin ɗauka a yanzu a kanta ba su ba ne za su sa mu samu nasara ba a kanta. Kawai dai mu nemi sa'a domin ita ce gaba da komai. Komai rintsi mu riƙe waɗannan abubuwa guda uku a tsakaninmu, wato gaskiya, amana da alƙawari. Gobe da safe za mu ci gaba da yin wannan gagarumar tafiya zuwa birnin Kisra ba tare da fargabar komai ba, kuma kada mu kuskura mu ji tsoro ko mu ja baya akan abin da muka sa a gabanmu, komai irin haɗarin da za mu fuskanta. Lokacin da jaruma Sunaila ta zo nan a zancenta, sai Sarki Kamzal, Yarima Yunus da Imran suka gane cewa lallai ba ƙaramin hauka da jahilci suka yi ba a baya da suka daka ta zugar iyayensu mata suka tsani junansu, inda a ce tun farko kansu a haɗe yake, da waccar matar uba tasu ba ta sami damar da ta shiga tsakaninsu ba har ta hallaka mutum biyar a tsakaninsu. Ko da suka gane wannan al'amari, sai takaici da baƙin ciki ya kama su, suka fara zubar da hawaye. Sarki Kamzal ya dube su su biyun ya ce, "Ya ku wana, ku yi sani cewa hakika sai bango ya tsage sannan ƙadangare ke samun wajen shiga. Inda ba mu raba kanmu ba, da Gimbiya Jalila ba ta sami nasarar da ta samu ba a kanmu. Lallai haɗin kai game da ƙaunar juna shine babban makami na baiwa kai tsaro da yaƙar abokin gaba." Ko da Sarki Kamzal ya zo nan a jawabinsa, sai kowa ya kama jinjina kai, aka gamsu da jawabinsa sosai. A daidai wannan lokaci ne jaruma Sunila ta miƙe tsaye da nufin ta fita waje. Sai Sarki Kamzal ya dube ta ya ce, "Ina za ki je ne?" Sunaila ta ce, "Zan je tantina na yi wanka, sannan na sauya tufafi saboda na sha baƙar wahala a yayin da na tafi sansanin su Yarima Imran domin ceton rayuwarsa." Ko da ji wannan batu, sai Yarima Imran ya yi zumbur, ya miƙe tsaye, ya zo gaban Sunaila ya ce, "Ai kuwa na yi babban laifi domin ban yi miki godiya ba ta musamman bisa ceton rayuwata. Saboda haka yanzu ina son na zama bawanki ko da na kwana 7 ne. Yanzu sai mu tafi tare zuwa tantinki na fara yi miki hidima." Ko da jin haka sai shi ma Yarima Yunus ya miƙe tsaye ya ce, "Haba yaya Imran, ai bai kamata a ce ni ƙaninka ina nan ba na barka ka yi wannan aiki ba. Da ni za a tafi na wakilce ka." Shi ko Sarki Kamzal yana zaune a gefe guda. Ya yi jugum, kishi ya turnuƙe shi. Kawai yana saurare ne ya ga gudun ruwan Sunaila. Lokacin da Sunaila ta ga Yarima Imran da Yarima Yunus sun ɗimauce a kanta, kowannensu na ƙoƙarin ya kasance tare da ita. Sai ta dube su cikin murmushi ta ce, "Ya ku waɗannan 'ya'yan sarki, ku yi sani cewa ni baiwa ce a wajen sarkinku, ba ni da ikon jan wani a cikinku a jikina, don haka yanzu ma sai dai mu jira umarnin sarki." Ko da jin haka sai Sarki Kamzal ya yi gyaran murya, sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Ina buƙatar na ɗan tattaka ƙafafuna domin na gaji da zama waje guda." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Kamzal ya fice daga cikin tentin. Ita ko Sunaila sai ta fi bayansa da sauri, suka jera suka nufi tentin Sunaila. Ko da fara wannan tafiya ta su, sai Sunaila ta dube shi ta ce, "Wai shin ina za ka je ne yanzu? Ni na san cewa babu wata gajiya a tare da kai saboda zama, kishi ne ya kama ka kawai." Ko da jin haka sai Sarki Kamzal ya ji dariya ta ƙwace masa. Bai san sa'ad da ya ƙyalƙyala ta ba, sannan ya ce, "Ai na fuskanci cewa Yarima Imran da Yarima Yunus suna neman kamuwa da sonki. Kin ga kuwa dole ne na taka musu burki. Yanzu babu abin da nake so sama da na kasance tare da ke, ki ɗebe mini kewar da ta dame ni." Yayin da Sunaila ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa akwai sauran lokaci kafin ka sami wannan kewa, domin na yi alkawari cikin zuciyata cewa ba zan nuna maka soyayyata ba har sai bayan ka cika alkawarin da ke tsakaninmu, wato ka taimaka mini mun binciko inda aka binne asirin da aka yi wa zuri'ata ta can masarautarmu. Kuma ka san da hakan na faruwa za mu rabu na koma ƙasata domin na je na ga mahaifiyata kuma na yi mata albishir na cewa na karya asirin. Kaga kenan idan har soyayyarka a gare ni Babba ce, sai ka bi ni zuwa can ƙasar tamu ka nemi aurena a wajen mahaifiyata. Ko da jin wannan batu sai Sarki Kamzal ya ji hankalinsa ya dugunzuma ainihin, domin baya son abin da zai raba shi da Sunaila daidai da rana guda. Don haka sai dube ta ya ce, "Ai da zarar na sauke alƙawarin da ke tsakanina da ke, zan bi ki ne zuwa ƙasar taku na nemi aurenki." Sunaila ta yi murmushi ta ce, "Ai ko ka nemi aurena na zama taka, akwai matsala guda ɗaya. Matsalar kuwa ita ce, ni ma mahaifiyata jira take na koma gida cikin nasara ta yi murabus ta bani karagarta. Idan har na zamo sarauniya kuwa, babu halin na tafi na bar jama'ata da ƙasata." Ko da ji wannan batu sai Sarki Kamzal ya yi murmushi cikin yaƙi har 'yar guntuwar ƙwalla ta cika masa idanu, sannan ya dubi Sunaila cikin nutsuwa da kallo mai nuna tsantsar soyayya ya ce, "Ni kuwa zan haƙura da karagata, ƙasata da komai nawa na biyo ki zuwa take ƙasar, muddin zaki amince na zama mijinki." Ko da ya zo nan a zancensa, sai nan take Sunaila ta ji ta kamu da tsananin son sa fiye da koyaushe, kuma ta tabbatar da cewa son da yake mata ba na wasa ba ne. Don haka bata san sa'ad da ta rungume shi ba a tsakiyar sansanin. Ga dakaru, bayi da kuyangi a wajen suna ta kai kawo. Nan fa kowa ya ƙame, aka zuba musu idanu kawai. Al'amarin da ya janyo sansanin ya yi tsit tamkar mutuwa ta gifta kenan, saboda ɗaukewar motsin ƙafafuwan mutane da sautin ayyukan kuyangin da bayi. Yarima Imran da Yarima Yunus da ke cikin tentin a zaune suna jiyo wannan shiru mai yawa. A lokaci guda sai suka rugo zuwa waje a firgice, saboda a zatonsu wani farmaki aka kawo na bazatu. Ai kuwa suna fitowa suka yi arba da abin da ke faruwa, sai su ma suka kame. Kuma jikinsu ya yi sanyi, domin yanzu sun gane cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Tun daga shi a zahiri Sunaila ta nuna masoyinta. Sunaila ta kankame Sarki Kamzal da kyau a ƙirjinta, tana mai ci gaba da zubar da hawayen farin ciki. Shi kuwa ma tun da ta rungume shi ya rufe idanunsa yana zubar da hawayen murna. Ko da ya buɗe idanunsa ya ga miliyoyin idanu a kansa. Sai kunya ta rufe shi, ya yunƙura domin ya janye jikinsa daga cikin nata, amma sai ya ji ta daɗa ƙanƙame shi da kyau. Ya kasa cire jikin nasa, kawai sai ta buɗe baki ta yi masa magana. A hankali cikin kunnensa ta ce, "Shin kana jin tsoron ka bayyana soyayyar mu ne a gaban mutane? Yau tsawon kwana nawa kana fama da tunanina gami da begena a cikin zuciyarka? Shin kai a zatonka kai kaɗai ne kake fama da wannan ciwo? To ka sani cewa tun a ranar farko da na fara ganin ka, sa'ad da na tsamo ka daga cikin ƙarƙashin teku a ɗaure cikin buhu, an sassara ka da makami, na kamu da tsananin tausayinka da ƙaunarka. Daga wannan rana kullum son ka ya rinƙa ƙaruwa a cikin zuciyata, musamman da na fahimci cewa kai mutum ne mai kawaici, tausayi, kunya da jin ƙai. A yau ne na tabbatar da cewa son da kake yi min babu algus a cikinsa, tunda za ka iya rabuwa da kowa ma da kowa naka saboda ni. Kalamanka na yanzu ne suka sa na ji son ka ya ƙara kwarara a cikin zuciyata fiye da koyaushe, har na ji bana kunya ko shakkar na bayyana wa duniya soyayyata a gare ka. Shi yasa yanzu na rungume ka a gaban waɗannan miliyoyin jama'a domin su shaida kuma su ɗorar a gaba. Duk waninka mai tunanin samun soyayyata ya janye, ya san cewa an riga shi." Ko da jaruma Sunaila ta zo nan a zancenta, sai farin ciki mai tsanani ya rufe Sarki Kamzal, ya ji kamar an mallaka masa duniyar kaf da duk abin da ke cikinta. A wani lokaci ne Sunaila ta janye jikinta daga cikin nasa, ta dube shi cikin murmushi mai taushi wanda ya ƙara rikita shi, ta ce, "Za mu je tantina mu yi hira." Sarki Kamzal ya maida mata da martanin murmushi ya ce, "Ganinki shine fi komai daɗi a rayuwata." Ko da gama faɗin haka sai suka riƙe hannun junansu suka wuce gaba zuwa cikin tentin nata. A lokacin ne Yarima Imran ya dubi Yunus cikin murmushi ya ce, "A duniya ban taɓa ganin mutum mai sa'a ba irin Kamzal. Duk yadda za mu yi mu ga bayan Kamzal mun yi, amma ya tsallake dukkan sharrinmu da tagonmu. Yau gashi ya zama sarki kuma zai mallaki macen da babu kamarta a fagen kyau da jarumtaka a gaba ɗayan matan da idanuna suka taɓa gani ko jin labari a wannan duniya. Tabbas yau na daɗa sanin cewa hasada taki ce ga mai rabo. Mu ma ina mana fatan samun sa'a da rabo irin na Kamzal nan gaba a rayuwarmu." Ko da gama faɗin hakan sai Yarima Imran ya kama hannun Yarima Yunus ya ja shi suka koma cikin tentin Sarki Kamzal. Lokacin da Sunaila da Sarki Kamzal suka shiga cikin tentin, sai kuyanginta suka zube ƙasa a gabansu.
Suka kwashi gaisuwa, sannan babbar cikinsu ta ɗago kai ta dube ta ta ce, "Ya shugabata, yanzu me kuke so mu yi miki?" Ko da jin wannan tambaya sai Sunaila ta yi murmushi ta ce, "Ina son ku je ku ɗauko bahon wanka, ku zuba ruwan ɗumi a cikinsa, ku yi mini wanka a nan cikin tenti na." Ko da jin haka sai mamaki ya kama kuyangar ta ce, "Ya shugabata, a nan gaban sarki za mu yi miki wanka?" Sunaila ta yi murmushi ta ce, "Ruhina da gangar jikina duk nasa ne a yanzu. Inda ya ga dama ya kalla ko kuma ya kau da idanunsa, zaɓi ne ba nawa ba." Ko da jin haka sai kuyangar ta juya ta fice tare da sauran 'yan uwan nata kuyangi guda uku. Jim kaɗan da faruwar hakan sai ga kuyangin sun dawo ɗauke da bahon wanka, suka aje shi a can gefe guda. Suka zuba ruwan ɗumi a cikinsa gami da fure mai ƙamshi a cikin ruwan da kuma turaren miski. Nan take Sunaila ta miƙe tsaye ta nufi inda bahon wankan yake. Ko daga naka sai Sarki Kamzal ya juya wa bahon wankan baya, ya ƙi kallon abin da ke shirin wakana. Kawai sai kuyangin suka cire kayan jikin Sunaila suka shigar da ita cikin bahon wanka. Su kansu da suka kasance ‘yan uwanta mata take suka ruɗe suka ɗimauce bisa ganin tsiraicinta saboda tsananin kyawun siffar halittar da Allah ya yi mata. Take hannayensu ya kama karkarwa, suka kasa taɓa jikinta har sai da ta dube su ta daka musu tsawa ta ce, "Me kuke jira ne da ba za ku fara yi mini wankan ba?" Ko da jin wannan tambaya sai suka ɗauko wani soso mai taushi gami da sabulu suka fara cuɗa ta. A daidai wannan lokaci ne Sunaila ta dubi Sarki Kamzal wanda ke can gabansu ya ba su baya ta ce, "Ya kai masoyina, menene dalilin da ya sa ka ƙi yarda ka juyo ka kallo kyakkyawar surar jikina?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Kamzal ya yi murmushi ce, "Tuni ni ma na yi wa zuciyata alƙawarin cewa idanuna ba za su kalli tsiraicinki ba, ko da kuwa mun yi aure, sai dai na ji ɗuminki a cikin mayafin gadonmu na amarci. Ba don komai na yi wa kaina wannan alƙawarin ba sai saboda na san cewa ganin tsiraicinki daidai yake da tarwatsewar ƙwaƙwalwar wanda ya gani gami da jirkita hankalinsa yadda ma ba zai iya yin komai ba." Ko da jin haka sai Sunaila ta bushe da dariya ta ce, "Madalla da wannan masoyi wanda ya fahimci masoyarsa fiye da ita kanta." Haka dai Sunaila da Sarki Kamzal suka yi ta hira har aka kammala yi mata wanka, aka shafe jikinta da mai. Aka sa mata tufafi masu kyau, ta zo ta zauna dab da shi suka ci gaba da hira. Haka dai suka kasance tare har dare ya raba ba su ankara ba. Sannan ta ɗauki takwabinta suka tafi zuwa tentinsa domin ta ci gaba da aikinta na tsaron lafiyarsa. Tun da aka fara wannan tafiya, Sunaila ba ta taɓa yin bacci ba da daddare, sai dai da safe ko da rana saboda tsaron Sarki Kamzal. Kashe gari da sassafe su Sarki Kamzal suka yi shiri, aka ci gaba da tafiya aka tunkari birnin Kisra. Sai da aka shafe kwanaki 13 ana tafiya ba tare da an haɗu da wani mugun abu ba. A ranar kwana na 13 ne da la'asar aka yada zango kusa da wani ƙauye da ake kira Amdubar. Shi dai wannan ƙauye yana cikin yankin ƙasar birnin Kisra ne, kuma shi ne gari na farko da mutum zai fara riska kafin ya shiga ƙasar Kisra. Tsakanin inda su Sarki Kamzal suka yada zango na Amdubar tafiya ce ta sa'a 1.5 kacal. Su Sarki Kamzal na sauka a dajin sai Sunaila ta ɗauko madubin tsafinta ta yi bincike a cikinsa. A lokacin da take wannan bincike su huɗu ne kaɗai a cikin tentin. Sarki Kamzal, wato daga ita sai Sarki Kamzal, Yarima Imran, Yarima Yunus. Ko da ta gama binciken nata sai ta dubi Sarki Kamzal cikin alamun tsananin damuwa ta ce, "Ranka ya daɗe, akwai wata matsala sosai." Ko da jin haka sai idanun Yarima Imran da Yarima Yunus da Jarumi El Najib suka zazzaro, hankalinsu ya dugunzuma ainihin suka rasa abin da ke musu daɗi. Shi ko Sarki Kamzal sai ya dube ta cikin natsuwa ya ce, "Mece ce matsalar da kika hango mana?" Sunaila ta ajiye zuciya ta ce, "A bayanmu na ga wata gagarumar runduna ta maƙiyanmu tana biye da mu domin ta ga bayanmu, kuma na kasa gane ko su waye. A gabanmu cikin birnin Kisra na ga wata kasurgumar matsafiya tana jiran mu, burinta ta ga inda za mu je domin ta riga mu ɗaukar abin da muka zo nema. Wannan matsafiya ta cika gawurtaccen matsafiya, banda sihirin tsafin da take da shi, tana da tarin dukiya da ko sarkin birnin Kisra ba shi da ita, kuma tana da zaƙwaƙuran dakarun mayaƙan da suka ƙware iya kai harin sumame da na mamayar bazatu. Idan ta so a rana ɗaya za ta iya yi wa sarkin Kisra juyin mulki, ta ɗane kan karagarsa ta mulki, amma ta fi son abin da muka zo nema sama da mulkin, kuma tsawon shekaru tana jiran wannan rana.
Da za mu zo wannan birni na Kisra, na iya ƙoƙarina na ga fuskar wannan matsafiya ko na ga inda take zaune, amma na kasa. Abin da na gani a ƙarshen wannan bincike nawa ya firgita ni, kuma na tsorata ainun, domin maƙiyan da suka samu a tsakiya a yanzu sun fi ƙarfinmu nesa ba kusa ba. Duk da cewa yanzu mun sami ƙarin ƙarfi na Yarima Imran da dakarunsa, ya zama dole mu sami mataimaki mai ƙarfin da ya fi na waɗannan abokan gaba waɗanda suka samu a tsakiya. Ko da Sunaila ta zo nan a jawabinta, sai ta dubi Sarki Kamzal ta ce, "Ya shugabana, masu iya magana sun ce ranar wanka ba a ɓoye cibi, saboda haka lokaci yayi wanda ya kamata mu sanar da Yarima Imran da Yarima Yunus dalilin farko na ƙirƙirar wannan tafiya tamu kafin mu kai ga fara aiwatar da dalili na biyu." Ko da Sunaila ta zo nan a jawabinta, sai mamaki ya turnuƙe Yarima Imran da Yarima Yunus, saboda ba su taɓa tunanin cewa banda wannan tunanin nemo tsohuwar dukiya ta mahaifinsu ba, akwai wani batun daban ba. Imran ya dubi Sarki Kamzal cikin alamun kaɗuwa ya ce, "Kai ɗan uwana, menene dalilin farko na ƙirƙirar wannan gagarumar tafiya?" Da jin wannan tambaya sai Sarki Kamzal ya ajiye zuciya, sannan ya dube su su biyun ya ce, "Kafin jaruma Sunaila ta yi alƙawarin taimako na, sai da nima na ɗauki alƙawarin zan taimake ta." Nan take Sarki Kamzal ya kwashe labarin rigimar da ke tsakanin ƙabilun ƙasar su Sunaila a kan karagar mulki tun daga farko har ƙarshe, da yadda zuri'ar su Sunaila mata ke mutuwa akan wannan karagar mulki da zarar sun shekara 10 a kai. Dalilin da ya sa Sunaila ta baro gida kenan, domin ta gano inda aka binne wannan sihirin tsafi, ta tone shi, ta lalata shi, alhalin an tabbatar mata da cewar babu mai iya gano inda aka binne sihirin face mutumin da ya fi kowa sa'a da rabo a duniya. Kuma ta gano cewa ba wani bane ba wannan mutum ba face Sarki Kamzal. Lokacin da Sarki Kamzal ya zo nan a zancensa, sai Rima Imran da Yarima Yunus suka yi ajiyar numfashi, sannan Imran ya dubi Sarki Kamzal cikin natsuwa ya ce, "Ya shugaba, ka yi sani cewa ni da Yunus muna goyon bayan wannan ƙudurin wajen ganin cewa Sunaila ta cika burinta." Kurjin haka sai farin ciki ya lulluɓe jaruma Sunaila. Sarki Kamzal ya dube shi ya ce, "Yanzu wani mataki ya kamata mu ɗauka akan wannan abokan gaba da suka samu a tsakiya kafin mu lalubo wani mai ƙarfin da zai iya taimaka mana?" Da jin wannan tambaya sai Sunaila ta sunkuyi da kanta ƙas tana tunani har izuwa lokaci mai ɗan tsawo na 'yan daƙiƙu, sannan ta ce, "Abu ɗaya za mu iya yi a yanzu, dole ne mu yi shiga tabbatar da kamanninmu. Mu huɗun nan, biyu su tafi zuwa cikin ƙauyen da ke gabanmu domin mu yi bincike mu gano ko wace ce matsafiyar da ke jiran isowar mu birnin Kisra. Mu san hanyar da za mu bi mu tsira daga sharrinta ta hanyar sanin sirrinta, domin ba ka samun nasara akan abokin gaba sai ka san sirrinsa. Dole ne mu yi wannan aiki cikin natsuwa da kulawa cikin sirri, don kada asirinmu ya tonu, kuma kada mu kuskura mu saki jiki da kuwa mu yarda da duk mutumin da muka haɗu da shi, tun da maƙiyinmu zai iya zuwa mana ya ɓatar da kamanninsa don ya san namu sirrin. Mutum biyu kuma daga cikinmu za su tafi ne zuwa bayanmu su yi leƙen asiri su gano kowane ne ke biye da mu, su ga iyakar sihirinsa da manufarsa a kanmu. Yanzu ya kuke ganin ya kamata mu rabu?" Abin da ya sa na zaɓe mu a matsayin waɗanda za su yi wannan aiki shine mun fi gaba ɗayan dakarunmu ƙarfin damtse, iya yaƙi da sanin taggu. Duk wanda muka tura saɓanin kanmu zai iya rasa rayuwarsa cikin ƙanƙanin lokaci. Ko da Sunaila ta zo nan a zancenta, sai Sarki Kamzal, Yarima Imran da Yarima Yunus da Jarumi El Najib suka kama kallon junansu, aka rasa wanda zai faɗi yadda ya kamata su rabu don tafiya zartar da wannan aiki mai matuƙar haɗarin gaske. Ko daga nan haka sai jaruma Sunaila ta ce, "Ni da Yarima Yunus za mu shiga cikin ƙauyen Amdubar. Kai kuma Sarki Kamzal da Yarima Imran da Jarumi El Najib sai ku bi bayanmu, ku ga waɗanda ke biye da mu, amma ku sanya tufafi mai launin kore waɗanda zai saje da ganyen bishiyoyin don kada a gan ku. Duk da haka zan ba ku wani taimako wanda zai sa maƙiyanmu ba za su san da zuwanku ba. Ina mai shawartar ku da kada ku nufi can sai bayan rana ta faɗi, tunda dai babu hasken farin wata a wannan lokaci. Dole ne ku san dabarar da za ku yi ku shiga cikin sansanin nasu, ku ga waye shugabansu, ku san yawan adadinsu da kuma ƙarfin sihirinsu. Amma dai sai kun yi taka tsantsan sosai, domin idan aka gano ku abu ne mawuyaci ku iya tsira ku dawo nan. Za mu ba ku kwana ɗaya da yini, idan muka ga ba ku dawo ba, mun san cewa ba lafiya ba, sai mu bi bayan ku da dukkan dakarunmu na yaƙi a yi ta ta ƙare."
Idan kuma kuka dawo, mu ne ba mu dawo ba, to kuma ku kwashi dukkan dakarunmu ku bi sawunmu. Zan yi ƙoƙari na rinƙa sa muku shaidar inda duk muka shiga domin ku gano inda muke, kuma zan ba ku abin da za ku rinƙa sa mana a matsayin shaidar da za mu gano inda kuka shiga har zuwa inda kuka je daga ƙarshe. Sunaila na gama faɗin hakan sai ta koma can tentinta ta je ta ɗauko dashen wata ciyawa sirara kusan guda 500 ‘'yan ƙananu a cikin wata ‘'yar akwatu mai ɗauke da ƙasa, sannan ta ɗebo waɗansu layoyi guda huɗu ta zo da su. Nan take ta baiwa kowa laya guda ya ɗaura ta a kan wuyansa, sannan ta raba dashen ciyawar gida biyu ta baiwa Yarima Imran ta ce, ga wannan, duk tafiyar da za ku yi ku rinƙa dasa ciyawar ɗaya a tazarar daƙiƙa 100 a gefen hanya za ku rinƙa dasa ta. Wannan ciyawa da kuka gani komai rashin ruwa ba ta bushewa, kuma ko da za a kwana ana tsalle a kanta ba za ta karye ba ko ta rumurmushe. Don haka babu inda za ku shiga ku ɓace mana, kuma maƙiya ba za su taɓa ganin ciyawar ba, mu kaɗai mu da hadimanmu ne za mu iya ganin ta. Nan dai Sunaila ta yi wa su Sarki Kamzal sallama akan cewa za ta je ta yi wa sauran dakarun bayanin, kuma sai dare ya yi sannan su sake saduwa a nan cikin tentin sarki domin su tafi zuwa wannan gagarumin aiki. Ko da gama faɗin haka sai Sunaila ta juya da nufin ta fice daga cikin tentin, amma sai Yarima Yunus ya kira sunanta ta waigo cikin mamaki ta dube shi domin ta ji abin da zai ce. Yunus ya yi gyaran murya ya ce, saboda me baki haɗa kanki da Sarki Kamzal ba wajen yin wannan tafiya, kika zaɓe ni, shi kuma kika haɗa shi da Yarima Imran? Shin ba kya tunanin cewa wannan aiki ne mai haɗarin gaske wanda wani abu zai iya samun sarki? Sada jaruma Sunaila ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, abin da ya sa na haɗa sarki da Imran shine ni na fi sarki ƙarfi da iyaki, kaga da kai ya kamata a haɗa ni tun da kai ne mafi rauni a cikinmu. Imran ya fi sarki ƙarfi da iyaki, kaga idan aka haɗa shi da Sarki Kamzal zai taimaka masa. Wannan ita ce hikimar haɗa ƙarami da babba domin wani ya taimaki wani, kada a sami ɓarkar da za ta iya toshe ta. Sunaila na gama faɗin hakan sai ta juya ta fice daga cikin tentin. Duk su ukun sai suka bi ta da kallo cikin mamaki irin hikimarta da basirarta ta shirya al'amura haka. Kamar yadda Sunaila ta shirya hakan al'amarin ya kasance, wato sai da dare sannan su huɗun suka sake saduwa a tentin sarki suka yi shiri na ƙarshe. Sarki Kamzal da Yarima Imran suka sanya waɗansu tufafi koraye masu launi iri ɗaya da na ganyayen bishiyoyi da na ciyawa. Sunaila da Yarima Yunus kuwa suka yi shiga irin ta fatake. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sunaila ta sake yi musu bayani akan yadda ya kamata su yi komai a lokacin da suka tunkari inda maƙiyan suke. Nan dai suka yi bankwana suka rabu. Sunaila da Yunus suka durfafi hanyar da za ta kai su cikin ƙauyen Ambadur cikin ɓatar da kama ta siffar fatake. Su kuwa su Sarki Kamzal sai suka nufi baya inda aka fito suna sanda. Wani lokaci ma har kwanciya suke a ƙasa suna tafiya da rubda ciki. Sai da Sarki Kamzal da Yarima Imran suka shafe sa'a 3 a cikin wannan hali, wani lokacin saboda duhun dare ba sa sanin lokacin da suke faɗuwa cikin ƙayoyi su sassoke jikinsu ya yi ta jini, ko kuma su afka cikin taɓo su yi busu-busu. Sai da suka faɗa cikin wani tafkin taɓo sannan suka jiyo sautin tafiyar mutane biyu. Cikin firgici Imran ya dubi Sarki Kamzal ya ce, yanzu ya za mu yi idan waɗancan dakaru biyu suka iso nan suka gan mu? Da ganinsu sun fito ne rangadin tabbatar da tsaro. Ko da jin wannan tambayar sai shi ma Sarki Kamzal ya yi masa raɗa a kunne ce, ba mu da wani zaɓi wanda ya fi idan muka ga sun iso har nan mu nutse zuwa ƙarƙashin taɓon nan mu ɗauke numfashinmu, sai sun zo dab da mu sai mu taso sama cikin bazato mu rafke su. Kaga kenan mun sami wata damar da za mu yi sauyin tufafi da nasu, mu aje gawarsu cikin taɓon nan mu tasan masansaninsu. Su dai waɗannan dakaru biyu da suka fito rangadi suna riƙe da fitilun itace ne, suna haska hanya, kuma sun kasance samudawan ƙarti masu ƙirar sadaukai. Kallo ɗaya mutum zai yi musu ya gane cewa kai su ƙasa ba ƙaramin aiki ba ne. Ai kuwa sai su Sarki Kamzal suka ga waɗannan dakaru biyu sun ƙara kusanto bakin kogin taɓon da suke ciki. Ko da suka matso kusa da su suka ga irin yanayin siffarsu Sai suka firgita, domin duk su biyun babu wanda bai ninka Yarima Imran sau biyu ba a girma, kauri da jiki da tsawo. Hannunsu guda na riƙe da takobi tsirara, ɗaya kuma na riƙe da fitilar itace. Cikin hanzari Sarki Kamzal da Yarima Imran suka nutse zuwa ƙarƙashin kogin taɓon suna masu toshe hancinsu. Lokacin da ƙartin biyu suka iso bakin kogin taɓon suka haska shi, ba su ga komai ba, sai suka juya da nufin su koma inda suka fito, amma sai suka ji sautin wani abu a cikin kogin taɓon. Cikin hanzari ɗaya daga cikinsu ya waigo ya dubi ɗayan ya ce, "Na fa ji motsi a cikin taɓon nan, babu mamaki maƙiya ne a ciki suka ɓoye da suka ji motsinmu." Ko da jin wannan batu sai ɗayan ya yi tsaki ya ce, "Amma dai kai ka cika shashasha, in ban da abinka ta yaya mutum zai iya nutsewa a ƙarƙashin wannan kogin taɓo ya rayu har tsawon nufowar mu nan ba tare da ya mutu ba saboda rashin numfashi? Ai shi irin wannan taɓo ba a rasa kada a cikinsa ko wata dabbar ruwa. Kaga kawai zo mu tafi." A daidai wannan lokaci ne Sarki Kamzal da Yarima Imran suka ji kamar su mutu a ƙarƙashin kogin taɓon saboda rashin numfashi. Babu shiri suka ɗago sama a lokaci guda suka daka tsalle sama suna masu zara takubbansu. Cikin razana dakarun biyu suka sake waigowa domin su ga abin da ya taso sama daga ƙarƙashin kogin taɓon. Kafin su ɗaga kawunansu sama su ga kowane ne, tuni su Imran sun sare kawunansu sun zube ƙasa matattu. Cikin hanzari Imran suka yi musayar kayan jikinsu da na dakarun, suka jefa gawarwakin nasu a cikin kogin taɓon suka nutse, sannan suka ɗauki takubbansu da fitilun icen suka juya da nufin su nufi inda sansaninsu yake. Sai Sarki Kamzal ya yi sauri ya riƙo hannun Imran ya ce, "Dakata ɗan uwana, akwai matsala. Waɗannan dakaru sun fi mu tsawo sosai da faɗi. Muna tunkarar sansanin nasu tun daga nesa za a shaida cewa ba su ba ne. Don haka dole ne mu yi wata dabarar." Ko da jin haka sai hankalin Yarima Imran ya dugunzuma ya ce, "To wace dabara ya kamata mu yi? Ni fa ka sani cewa tun muna yara ba ni da wata basira sai ƙarfin tsiya." Sarki Kamzal ya yi dariya ya ce, "Na san da haka garuje ɗan baba, ai shi yasa duk aikin ƙarfi kai abbanmu ke baiwa jagorancinsa." Ko da jin haka sai idanun Imran suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa ya ce, "Hakika ka tuna mini da rayuwarmu ta ƙuruciya. Mu takwas kafin iyayenmu mata su dasa mana ƙiyayyar juna a cikin zukatanmu. Mahaifiyarka ce kaɗai ban taɓa ganin ta tsani ɗaya daga cikinmu ba ko ta cutar da shi ba. Akwai ranar ma da mahaifiyata ta bani kuttun kunama ta ce in dare ya yi na faki idonka na zazzage kunama a cikin mayafinka na rufe. In dai kunamar suka harbe ka sai ka mutu. Kuma haka aka yi, na zuba maka kunaman suka yi ta harbinka kana ihu da kuka. A daren aka kirawo likita ya duba ka. Take likitan ya kare ya ce ai duk wanda irin waɗannan kunamai suka harba sai ya mutu. Babu wani magani da zai iya tsirar da shi daga sharrin dafinsa. Ka sha baƙar wahala domin numfashinka ma sarƙewa ya rinƙa yi har gari ya waye, amma sai gashi kafin rana ta faɗi da ka sha magunguna ka amayar da dukkanin dafin kunama da ya shiga jikinka kuma ka rayu. Tun a wannan lokacin ne aka fara al'ajabin irin sa'arka da nisan kwananka." Ko da Imran ya zo nan a zancensa sai ya fashe da kuka ya dubi Sarki Kamzal ya ce, "Yanzu wani irin aiki zan yi maka ka yafe mini wannan babban laifi wanda na maka baka taɓa sani cewa ni ne na aikata maka ba sai yau?" Ko da ji wannan tambaya sai shi ma Sarki Kamzal ya ji hawaye ya zubo masa, nan take ya rungume Rima Imran yana mai cewa, "Duk laifin da ka aikata mini da wanda na sani da wanda ban sani ba na yafe maka shi har abada, kai har laifin ma da za ka aikata mini a nan gaba in dai muna raye na yafe maka shi, ko da kuwa za ka sami nasarar kashe ni domin ka hau kan karagar mulki ta." Ko da jin wannan batu sai Yarima Imran ya ji nan take ya kamu da tsananin son Sarki Kamzal fiye da koyaushe, ya sake kankame shi a jikinsa da kyau ya fashe da kukan murna. Al'amarin da ya karya zuciyar Kamzal kenan, shi ma ya kama kukan. Sai da suka ɗan jima a tsaye manne da juna, sannan suka nutsu suka ci gaba da tafiya cikin sanda suna neman inda sansanin maƙiyan yake. To masu sauraro, za fa ku yi haƙuri da karatun a haka saboda mura nake yi, amma ba corona ba ce. A'a, mura ce dai kawai nake, irin 'yar mura nan da ake a lokacin sanyi, so shine nake ɗan yi, amma insha Allah komai zai tafi normal in Allah yadda. Amma dai ina fatan kuna jin daɗin karatun ma a haka, duk da dai sai a hankali, amma dai ku kwantar da hankalinku, Ba corona ba ce. Mura ce kawai ta da ake ɗanyi ta lokacin sanyi, kuma insha Allah ita ma da sauƙi dan na sha magani. So gaskiya na ga ba zan iya jurewa ban kawo muku labari akan lokaci ba, shi yasa nake ci gaba da kawo muku karatu a haka. So da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu da kuma kasancewa da mu a cikin wannan littafi. To fa mu je dai gaba, amma ku kwantar da hankalinku fa, ina ƙara tuna muku ba corona ba ce. Mu je gaba. Dama tun da suka baro can nasu sansanin suka rinka shuka wannan siririyar ciyawa wacce Sunaila ta basu kamar yadda ta umarce su da yi ba tare da wani kuskure ba. Ai kuwa ba su yi tafiyar sa'a guda ba daga bakin wannan kogin taɓo ba suka hango sansanin maƙiya daga can nesa kaɗan. Kuda suka hango yawan tantunan da aka kafa a cikin sansanin da kuma irin matakan tsaron da aka zuba da kuma yawan da kewayensa, sai suka firgita ainun. Jikinsu ya kama tsuma, suka saddakar da cewar sun kawo kansu gidan mutuwa, domin ko su ne sarakan mayaƙan aljanu na duniya ba za su iya kawar da waɗannan miliyoyin dakarun yaƙi ba, waɗanda suka ninka nasu dakarun a yawa sau 1000, duk da cewar su ma suna da miliyoyin dakarun. Nan fa Sarki Kamzal da Yarima Imran suka ruga zuwa duhuwar ciyayi masu tsawo suka kwanta da rubda ciki, suka yi tsit tamkar babu rai a jikinsu. Suna tunanin dabarar da za su shiga cikin wannan sansani su yawata a cikinsa ba tare da asirinsu ya tonu ba, domin su ga sirrin sansanin kuma su ga waye shugaban dakarun. Sai da suka sake shafe sa'a 4 kwance cikin duhuwar ciyayi ba su sami mafita ba, kuma a sannan dare ya raba sosai. Kawai sai Sarki Kamzal ya ji motsin wani abu a kan ƙafarsa. Gashi akwai tsananin duhun dare, baya iya ganin komai, bari ya waigo ya ga ko menene. Kwatsam sai ji abin ya kanannaɗe ƙafarsa kuma ya ci gaba da matsawa gaba zuwa kan cikinsa. Take Sarki Kamzal ya gane cewa maciji ne yake matso da kansa wajen fuskarsa. Cikin alamun tsananin tsoro da ɗimaucewa, Sarki Kamzal ya yi wa Imran raɗa a kunne ya ce, "Ni fatawa ta ƙare, wani ƙaton maciji ne ya kanannaɗe ƙafata kuma yana matsowa zuwa kan fuskata." Kurjin haka sai Yarima Imran ya yi wa Sarki Kamzal raɗa a kunne ce, "Ka sandare kamar ka mutu, kar ka sake motsi ko kaɗan." Ba tare da wata gardama ba kuwa Sarki Kamzal ya bi wannan umarni, ya kamar da jikinsa kamar gunki. Shi kuma Yarima Imran sai ya amfani da kunnuwansa wajen sauraron hucin bakin macijin. Sai da kan macijin ya iso dab da fuskar Sarki Kamzal, har ma macijin ya fasa kansa zai sare sarki. Sai Yarima Imran ya yunƙura cikin zafin nama ya tafi ƙasan kan macijin da haƙoran bakinsa ya gatsa da dukkan ƙarfinsa, kuma ya danƙe kan macijin da jelarsa da hannayensa biyu ya taɓe shi. Macijin ya yi ta wutsul-wutsul a lokacin da jinin jikinsa ya cika bakin Yarima Imran yana ƙoƙarin kafuwa daga cikin bakin nasa, amma sai Yarima Imran ya ƙi sakin macijin har sai da ya datsa shi gida biyu da kaifin haƙoran bakinsa, sannan ya yi jifa da gawarsa. A daidai wannan lokaci ne Sarki Kamzal ya yi doguwar ajiyar zuciya gami da shakar numfashi na farin cikin sanin cewa ya tsirar da rayuwarsa. A daidai wannan lokaci ne suka hango waɗansu dakarun mutum biyu sun tunkaro inda suke. Abin da ya ba su mamaki kuma ya sa su farin ciki shine waɗannan dakaru ba su fi su girma ba, tsawonsu da kaurin jikinsu ya zo kusan ɗaya. Kafin waɗannan dakaru su iso inda su Sarki Kamzal suke riƙe da fitilar itatuwansu, sai ɗaya daga cikinsu ya dubi ɗayan ɗan uwan nasa ya ce, "Ka san wani abu kuwa? Tun ɗazu da su Sadauki Jerul na tabbatar da tsaro ban ga sun dawo ba." Ko da jin haka sai ɗayan ya shara masa mari ya ce, "Amma dai ka cika wawa, ka san da hakan amma baka je ka sanar ba? To idan kuma makiya ne fa suka shigo sansanin namu ba a sani ba. Maza ka zo mu je mu sanar da shugaba halin da ake ciki." Kafin ya gama rufe bakinsa, tuni Sarki Kamzal da Yarima Imran sun sadado ta bayansu, sun murɗe musu wuya, sun zubar da su ƙasa matattu. Nan da nan suka yadda gawarwakinsu zuwa cikin duhuwar ciyayi, sannan suka sake yin musayar tufafi da nutsuwa, suka riƙe fitilun itace ba tare da shakkar komai ba, suka nufi cikin sansanin. Inda Allah ya rufa musu asiri shine a cikin sansanin ma dakaru ne ke ta sintiri mutum bibbiyu a ko'ina don tabbatar da tsaro. Nan fa suka rinka leƙawa cikin tantuna da ke cikin sansanin har sai da suka gaji da yawa. Kwatsam sai suka iso bakin wani tanti wanda ya fi gaba ɗayan sauran tantunan girma, kuma An zuba dakarun tsaro a cikinsa masu yawa. Tun daga nesa suka jiyo muryar wata mace wadda ta sa zuciyoyinsu suka buga da ƙarfin gaske. Aikwa suna ɗan daɗa matsowa suka yi arba da macen da suka jiyo muryar tata. To masu sauraro, wace ce suka jiyo muryar tata? Me ke shirin faruwa da su? Shin Sarki Kamzal za su tsira da rayuwarsu ko kuwa za a hallaka su a wannan sansani? Ina labarin su Jaruma Sunaila da Yarima Yunus waɗanda suka durfafi wannan ƙauye? Shin yaya su kuma tasu za ta kasance? Ina labarin Gimbiya Jalila? Shin za ta sami nasarar ƙarisa kashe 'ya'yan sarki waɗanda suka rage? Shin su Sarki Kamzal za su shiga birnin Kisara har su je su tona wannan sihirin tsafi da aka yi wa gidan su Jaruma Sunaila? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce, maɗu a littafin Karagar Mulki, littafi na 8, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu raro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na 8, wanda kuma shine na ƙarshe nan ba da daɗewa ba, domin jin ƙarshen wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.